Za mu shiga suratul Hujurat. Amma dai a yi haƙuri, mun ɗauki bashi za mu bayani akan sulhul Hudaybiyya. Saboda da yawa sa ba mu je saboda za mu shiga sabuwar sura, kada abin ya haɗe kuma. Wannan sura da za mu shiga, suratul Hujurat. Ma'ana hujurat jam'i na hujura, hujura shine ɗaki ko gida. To suratul Hujurat sura wanda a ciki aka ambaci ɗakuna ko aka ambaci gidaje. Abin da ake da al-hujurat shine ɗakunan iyayen mu'minai, shine ɗakunan wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bayani da zai zo a ciki, saboda an ambaci wannan hujurat ɗin ne a lokacin da wasu suka dinga ɗaga muryarsu suna kiran manzon Allah ta bayan ɗakunan gidan matansa. To sai aka kira ta da suratul Hujurat. A wannan suna shine sunan da aka san shi, aka san wannan sura da shi. Tana daga cikin surorin da ba a san wannan sura da wani suna ba sai wannan. A magabata da suka rubuta Alkur'ani da wannan suna suke kiranta. Malaman tafsiri da wannan suna suke kiranta. Malamai da suka rawaito sunna ta manzon Allah da wannan suna suke kiranta. Kuma an kira ta da wannan suna saboda ambaton wannan kira na Hujurat wanda ya faru a cikin kissar Banu Tamim, wanda suka dinga kira wasu manzon Allah ta bayan gidansa. Sura ce madaniya, an saukar da ita a Madina bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Ita ce sura ta 108 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Mujadala, sannan aka saukar da wannan sura, sannan aka saukar da suratul Tahrim. Kuma ana cewa an saukar da wannan sura wajejen shekara ta 9 bayan hijira. Domin su ayarin Banu Tamim, wanda kusan saboda su ne aka saukar da farkon suran nan, to sun zo gurin manzon Allah a sannan a shekara ta 9 bayan hijira. Tana da ayoyi guda 18 a bisa ittifaƙin malamai masana gurbin ayoyi. Mana dukkanin malaman ƙasashe ayoyi guda 18 ne. Tana da kalmomi 343, tana da harufa 1476. Suratul Hujurat ita ce farkon al-mufassal. Al-mufassal. Idan mutum yana karanta kamar falala ta karatun Alkur'ani ko wasu al'amura wanda suka shafi ulumul Qur'an, zai ji ana cewa suwarul mufassal ko suratul mufassal. To mufassal, malamai sun kasa Alkur'ani kaso huɗu. To kaso na ƙarshe shine al-mufassal, ma'ana surorin da ake yawan bamban, da ake yawan rabe su da Bismillahir rahmanir rahim, wanda in ka karanta hizbi yadda saman manzo Allah suke hizbin na Alkur'ani, za a cewa daga mufassal kuma zuwa ƙarshen Alkur'ani. Waɗanda suke karanta fiqhu, malaman fiqhu suna yawan istishhadi su ce sai a karanta sura daga cikin surorin mufassal, ana karanta sura daga surorin mufassal. Annabi yana in zai a sallah ta farilla yana yawan karanta surori mufassal. To sura mufassal shine daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas. Ko kuma wannan shine jamhurin malamai. Wasu malamai suna cewa mufassal daga suratul Qaf, wato mana banda wannan sura kenan. Cewa da ƙarshen wannan sura Qaf zuwa ƙasa shine mufassal. Amma jamhur suna cewa a'a, daga farkon Hujurat.
Zuwa ƙasa shine ake cewa abin nan suratul mufassal, surori da ake yawan rarrabe su da Bismillahir rahmanir rahim, wanda galibi a malaman fiqh suna yawan faɗa saboda su ne surorin da ake cewa mustahabi ne a dinga karanta su a salloli na wajibai, kamar yadda yake a littattafan fiqh. Mustahabi ne a dinga karanta su a salloli na wajibai. Amma ba ana nufin cewa ba za ka karanta saman ba, a'a, amma dai mufassal shine abin da yafi yawa cikin ayyukan manzon Allah. To suna kiran su suratul mufassal daga Hujurat. Wannan sura kamar yadda aka nace sura ce madaniya, kuma ga ta sura gajeriya ce, amma tana ɗauke da saƙonni manya-manya, domin tana magana akan tarbiyya, yadda mutane za su rayu cikin mutunci da sanin ya kamata. Shi yasa wasu ma suke kiranta suratul akhlaq, tare da cewa ba suna ne wanda ya shura a wajen magabata ba, amma wai saboda ta yi magana akan ɗabi'u masu kyau, ta yi magana akan ɗabi'u masu kyau, kuma ɗabi'u ne wanda musulmai idan suna kwatanta irin waɗannan ɗabi'u na zamantakewa, to za a samu zamantakewa mai kyau a cikin mutane. Kai hatta wanda ma mutane ga baki ɗaya ba, ko majalisar ɗinkin duniya da za a ce tana aiki da wa in ta'ifatani minal mu'minina qatalu fa aslihu bainahuma, to da a ce to da sun yi abin da ya kamata, da sun yi abin da ya kamata. To sura ce wacce take magana akan zamantakewa mai kyau, tana koyar da tarbiyya, tana koyar da ladabi, tana koyar da sanin ya kamata. Da ta fara yin magana akan ladabi da sanin ya kamata, sai ta fara magana akan yadda ya kamata a yi wa manzon Allah ladabi. Ta fara da ladabi da muminai ya kamata su dinga yi wa Allah ladabi, su yi wa manzon Allah ladabi, su dinga girmama shari'a ta Allah wajen kada su dinga zartar da al'amura ko su dinga bayyana ra'ayukansu ko su dinga yanke hukunce-hukunce alhali ga manzon Allah a wajen. Kasi haka. Babban abin da in ma za su yi, sai dai su nemi shawarar manzon Allah. To aya ta fara ga cewa muminai kada su dinga gaba gadi suna zartar da wani abu, suna shige gaban Allah da manzon Allah cikin wani al'amari. Wannan ya haɗar da manzon Allah yana nan, to kada wani ya ce ga magana sai abin da manzon Allah ya yi. Kuma nan ya haɗa da cewa mutane kullum su dinga gabatar da mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, fiye da abin da mai wane ya ce ko kuma mai suke gani a bisa tunaninsu. Sannan sura kuma sai ta yi bayani akan wani ladabin har ila yau, shine kada mutane kada su dinga ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah. Lalle in musulmi suna wajen manzon Allah, to su daina ɗaga muryarsu. Sannan abu na biyu, idan suna magana da manzon Allah, to shi ma su dinga sassautar da muryarsu saboda girmamawa ga manzon Allah, saboda matsayin da yake da shi. Kada mutane su dinga wa annabi mu'amala kamar yadda suke mu'amala ga junansu. Shi annabi in za a yi na farko ba za a kira shi da sunansa ba, sai dai a kira shi daga cikin wato mukamai da Allah ya bashi, kamar ya nabi Allah ko ya Rasulallah, ko kuma a yi masa alkunya ya Abul Qasim. Amma a kira su balo-balo a ce Muhammadu a gabansa, wannan rashin ladabi ne, ba yi manzon Allah wannan. Sannan idan ka ne masa magana, to ka san da wanda kake magana. Ka dinga sassautar da muryarka, a dinga jin akwai alamar ladabi a cikin muryarka. Kuma ka dinga kiyaye irin lafazan da za ka iya faɗa dangane da manzon Allah. Kamar yadda taɓa kula na taɓa faɗa da aka ce da Abbasu, babban manzon Allah ne, wanda ya fi manzon Allah shekaru. Aka ce, ya Abbasu, wai da kai da Muhammadu waye babba? Sai shi ai shi ne babba, amma dai na fi shi yawan shekaru.
Saboda ai zaɓo ma lafazin da za a faɗa wa manzon Allah saboda girmamawa. Kuma dama ai ta rayuwa duk mutum mai mutunci ai yana girmama wanda yake da girmamawa. Mutum yana girmama mahaifinsa, yana girmama wato wanda yake ganin sa'an mahaifinsa ne, yana girmama wanda ya san yana da wata fadala. To ina kuma ga afdal khalqin lahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan surar har ila yau ta yi magana akan wani ladabi na zamantakewa, wani ɗabi'a shine kada a dinga yaɗa jita-jita a cikin zamantakewa. Kuma mutane ya kamata in ana faɗar labarurruka, ba wai kana jin labari kawai ka yadda ba, a'a, a bi ƙwaƙwafin wannan labarin a tabbata haka ne ko ba haka ba ne ba. To sura ta yi bayani akan wannan. Sannan sura ta yi bayani akan sulhu tsakanin masu husuma. Idan mutane suna husuma a tsakaninsu, to ba zuba musu ido za a yi ba a ce wanda ya gajiya bari, ba haka ake ba. In dai akwai husuma tsakanin mutane, sauran jama'a suka yi, to a ce me yasa wani da wani ake husuma, me yasa unguwa kaza da unguwa kaza ake husuma, me yasa gari kaza da gari kaza ba a jituwa, me yasa ƙasa kaza da ƙasa kaza ba a jituwa, me yasa ƙabila kaza da ƙabila kaza ake rigima. Allah ya ce in kun ji irin wannan, to a kirawo su a yi sulhu tsakanin su. Wannan shine abin da ake nema. To sura ta bayanin mu'minai su dinga wannan wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. In kuma aka yi sulhu wata taƙi, to Allah ya faɗi matakin da ya kamata a ɗauka. Sannan sura kuma bayan wannan ta zo ta yi hani a bisa a izgili da ba'a. Kada wasu mutane su dinga wasu mutane izgili, kada wasu su dinga wasu zunde, wasu su dinga wasu nune, kada wasu su dinga bibiyar al'aurar wasu sai sun ga wai yayawa ne yake ne. A'a, sai an samu aibinsa yadda za a tallata wa al'umma, sai an ga al'aurarsa. To Allah ya hana. Allah ya hane kuma akan giba. Duk irin waɗannan Allah ya hane a kirawo mutum da sunan da aka san baya so don a ɓata masa rai. Duk Allah ya hane ga wannan. Allah ya kira akan kyawawan ɗabi'u, amma duk abin da za a ce a yi bibiya, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd. Har ma Allah da ya tashi magana akan giba sai ya suranta ta da wani abu wanda yake mai muni, yanda musulmai za su gane munin wannan. Yace Allah ya kamanta yin giba da mutum shine kamar kana cin namansa ne ɗanye. Yace ɗayan ku ba zai so a ce yana cin naman ɗan uwansa ɗanye ba. Naman ɗan uwan ko dafawa ba kai ma ka ci ma, ballantana ɗanye. To har ila yau sura kuma bayan wannan, bayan ta yi magana akan ita, sai magana kuma akan da Allah ya halicci mutane daban-daban. Ba Allah ya haka ne da wata manufa, ba wai ya yi su daban-daban a ce wannan al'umma ta fi wannan al'umma, ba dan Allah ya yi ba. Allah ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ai ma gabaki ɗayan ku daga mutum ɗaya ne, namiji da mace ɗaya. Amma waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Da Allah ya ku jama'a jama'a, kabila kabila, ƙasa ƙasa, gida gida gida, sunaye dan ku yi ku samu sauƙin bambance juna. Ma'ana wannan zai taimaka muku wajen mu'amaloli da sauransu. Allah ya ce dan haka Allah ya yi ta'arafu, domin haka zai yi muku sauƙin ku dinga sanin juna. Kamar yadda ake sa mutum suna, sunanka Ahmad, Usman, kaza kaza, duk dan wannan. Kamar da Allah yake kamanni daban-daban, yi wannan kamar sa daban, wannan ya kamar sa daban. Kana ganin wanne, ka san wannan Usman ne, ka san wannan Aliyu ne, ka san wannan Ahmad ne, ka san wannan Talha ne, ka san wannan, saboda mai siffar da Allah ya masa. To kamar da Allah ya siffofi, haka Allah ya kami duk dan a bambanta juna. Da Allah ya ga dama duk da Allah ya yi mana duka man mu ɗaya. Ka san ai akwai rigima. Ashe duk mutanen duniya kamar su ɗaya, ba bambanci. A gani ba za ka iya gane babanka ba, balantana ka san ɗanka. A gane ko?
Wani kuma ke kama matar ka ɗauka matar ta ce, kaga akwai rigima. Eh, to Allah ce dan duk ku san juna ne. To Allah ya ka juna ce, amma li ta'arafu. Idan kuma mutum yana so, inna akramakum inda Allahi atqakum. To sannan sura kuma ta bayani a ƙarshe, ta bayani akan al'arab, wasu daga cikin larabawan ƙauye, larabawan da suke zaune a ƙauyukan Madina. Allah ya musu bayanin cewa shi fa imani ba fa abu ne wanda kawai za a furta shi da harshe ba. A'a, ba haka ba ne ba. Allah ya bayani menene haƙiƙanin imani, me haƙiƙanin musulunci. Innamal mu'minuna.